Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan fara da miƙa godiya ga Zakka and Waqf Foundation na miƙa min goron gayyata domin na zo na faɗi wani abu da na fahimta akan agriculture. Fortunately, zuwa na biyar kenan tun da aka fara. I think kowane shekara sai na zo kuma na yi making presentation. Amma kafin nan zan so na jawo hankalinku gaba ɗaya akan wani abu da yake a rayuwa mai wahalan ganewa, amma sai ya kuɓuce maka. Sau da dama yakan yi matuƙar wahala ka gane Allah ya maka rahama, sai rahaman ta gudu. Shi ya sa Manzo Allah ya mana hadisin cewa ka me sunan shi, ka ribaci abubuwa guda huɗu kafin su wuce. Malam Abdullahi Abubakar Lamido rahama ne ga mutanen Gombe. Ba na wasa ba, amma ba za ku gane haka ba saboda shi bokan giji baya ci. In kai boka dan ya magani ya yi tsafi a gidan shi, ba wani abin da ake samu. Sai wanda suka zo daga wajen suka kawo musu tsafi sai a samu. Kuma still Bahaushen ya ce zinare baya tsada inda aka tone shi. To to you ba to Malam Abdullahi ne ba ga gidansu nan a Tudun Wada ba, ga yayyin shi, ga ƙannen shi haka. But to us daga waje, I just wish misali da a ce lokacin nake shekara 22, 21 na gama university, na sami 10% na wannan abu. Just wannan kawai a ce na ga Dr. Najib an ce min wani na Microsoft ya tsaya a gabana, just 10%. Just 10. I don't think da za mu haɗu gaskiya. Nan Dr. Najib, dalilin da ya sa mu haɗu da ku gaskiya zai yi ƙaranci sosai haka. To so maximize him. I mean, ku yi amfani da shi sosai. Ku yi amfani da damanku don za ta kuɓuce. Zai iya samun matsayi ya bar garin, akwai mutuwa, akwai gajiya. I'm just tired. Shi kenan. Za ku in kuna bibiya a gidaje a cikin Gombe, za ku ga gidan da a ce ai da gidan wane ne. Da kaf garin ba mai sauke kaya irin nashi. You know? A'a, da wane su suka yi mulki. Ba a taɓa cewa ga da wane mai ilimi ba ne ba. Shi mai ilimi har ya mutu. Unfortunately, shi ma da ilimin za ka yi gadon kuɗi, to sai za ka yi gadon mulki, amma baya dawwamuwa gaskiya sai da ilimi, sai ya gudu haka. So ku yi appreciating in mutum yana raye, dan wallahi rahama ce ba ma iya yi a ƙauyukanmu ko a state ɗinmu. Mu tara mutanen haka. Even though duk abin da aka tara kun aka kashe haka is something that maybe da an yi dinner guda ɗaya da kai da abokananka kuɗin ya ƙare. Amma ba ma iya yin haka. Just a sa mai a generator ɗin, a tara ku, a muku wannan tag ɗin, a baku wannan abun haka, nawa ne gaba ɗaya? Amma still ba ma yi. Amma ku ana muku. So ku yi amfani da daman. Ku saurara, babu, ba wani rubutun da aka yi hatimi daga sama aka ce wai duk abin da aka faɗa shi ne ba. But at least na san akwai wani abu da ɗayan ko biyu da za ka yi amfani da shi. Saboda wanda zai faɗa makan maybe ya girme ka, maybe ya fi ka experience haka, maybe kuma ya fi ka ilimi a daidai wannan abun haka. Thank you. To, kun ga na sa Adamu kuma Gona Plus. Gona Plus kamfani ne wanda ya zama kaman kawai ya mai da gona ne then plus. Me plus? Addition ba? To mafi yawanci duk abin da kake tsammanta a duniya babu abin da yake sabo. An ƙara ne. Da ga yanda ake yi sai a ƙara shi. To shi sa ake so kullum ka dinga shifting ɗin shi ilimin. Usually a PhD za a ce maka we are extending the boundaries of knowledge haka. Eh, ba wai babu knowledge ɗin ba ne ba, ba a noma ba ne ba. To ana noma, amma ya za a yi maybe a ƙara wa noman, a mata, a sa mishi aesthetics. Kaman an ce mutum yana da kyau ya ƙara da Kwalliya, to a sa mata powder, a sa barbaɗa kumatu, jan baki. So duk abin da zan faɗa maka, ko da misali ana yin haka, to ya za ka mai da shi haka? To abin da muke kenan a wannan kamfanin, kamfani mu ne, muna da yawa a ciki, amma da ni ne face ɗin, kuma ni ne yake MD haka, sai supporting staff haka. Dr. Abubakar Sani maybe hala zai ɓullo, shi ma kuna collaboration sosai haka. Insha Allah kuma a ciki zan faɗa muku yaya kai ma za ka iya yin ko Gona Plus ko kuma za ka iya plug in into Gona Plus. Abin da nake da niyyar yi a wannan awa 2n da za mu yi tare da ku haka, ba zan ba ku wani labari ne, wani hanya mafi sauƙi na samun kuɗi ba. Dan ban santa ba. Saboda inda na santa da ba zan faɗa muku ba. Because zan yi ta yin in ta ƙarawa, in ta ƙarawa, in ta ƙarawa har na wuce Alhaji Aliko. Amma abin da zan yi shine zan so, like, I will make you angry, ku ji haushi. Bayan kun ji haushi, to provoke you, so that in ka bar nan yanda ka taho, aƙalla in za ka fita tun daga wajen gate za ka fara ganin to ya me zan yi ne. Idan ka je maybe cikin dare ka gara bacci, ya ake ciki ne? That's what I'm going to do. Amma in ka zo ne domin kana tsammanta akwai wani hanya da zan baka, misali in kai typing ɗin wayanka za ka zama millionaire, ko kuma in ka fara sai da maybe ka zama agent a Gona Plus, in 2 years time za ka je Umara, ko kuma in ka fara sai da kaza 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 haka, ko ka fara yin cincin za ka zama Alhaji haka. Ni ban san wannan ansan ba. But I want you from within you ka kalli kanka, kama kanka hisabi na, okay, ni as Musa o ni as Asma'u, ina ne nake fit in? Don't copy Adamu. No. Me za ka iya makaran kanka? I want solution ɗin da zan faɗa, ba zan faɗa ba kai. Solution ɗin should come from within you. Tunda kowa Allah ya mishi baiwa, kuma kowa Allah ya mishi uniqueness nashi. Tun daga nan har identical twins ba su da identified identical, me sunan shi, thumbprint haka. To shi kenan, Allah ya san me a wajen da ya yi kowa da irin nashi. Wani da suka min ma akwai dole za mu yi protest haka. Dr. Najib misali ko Malam Abdullahi haka. Assuming misali sai aka ce an sa basketball court a nan haka, ko za a yi gudu. The fact that Malam Abdullahi ya fi ni tsaho, steps ɗin shi za su fi nawa tsaho haka, automatically by that ba ƙaramin aiki zan yi ba in za mu yi gudu na wuce shi. So what is the implication of this metaphor na cewa okay, muna da bambanci na height haka? In na ce zan ci gaba da aiki ko zan ci gaba da inda Malam Abdullahi yake bi haka, most likely maybe I may not achieve my full potential. Amma me zan iya kallo? Maybe hala akwai wani game da ake na ko below ko below, wanda na gajeru ne haka. Ina zuwa sha ba zai iya yi ba. Because before ya yi cin ƙasa na center of gravity is very low, na ɗauka na yi gaba. So in other words, look at your uniqueness, exploit it. Kana inda misali maybe kun gaji gonakin gado, ku kuna da gona a nan hanyar Kumo ko kuma a nan Daɗin Kowa, babanka da filaye. Kaga wanda misali su maybe suna gidan haya ne, sai na bashi, sai ka ce mishi okay, yayi abin da nake yayi, abin da shi wanda ya gaji gonaki haka. Baka mishi adalci ba, because starting point din is not level. You are starting with kuna da 10 hectares da ka gada na wanka ne ma yana Abuja. Shi kuma ma kaf zuriyarsa ma ba ma mai fili kamar ɗakin nan. Does that mean kenan ba zai yi wani abu ba? Shi kenan tunda shi ba su gaji fili ba, ba zai yi wani abu ba? Ok, to shi me zai iya yi? To shi nake so insha Allah at the end of the presentation din kowa ya kalla, sai ya zama duk abin da za ka yi makaran kanka ne, kai ka fi kowa sanin kanka sama da abin da zan yi. So, because wani sa'in in copying din haka sai ka zama overwhelmed. Da zaran ka zama kuma overwhelmed, sai ka zama lethargic, ya ka zama fatigue, sai a sami inertia, ba za ka iya yin komai ba kenan. Kai ka zauna kawai. To ya zan yi? Saboda me? Kana kwaikwayon wani ne. In kaga wanda aka ce ai weight lifting, kaga ai shi is masha Allah zai iya daga weight haka, amma ba an rama irin na aka ce ai weight lifting, kaga mu ba mu da rabo a cikin wannan abu. So that's really my main objective for this presentation. Okay, jiya daga farko Malam Abdullahi ya dan baku some scary statistics, kuma Dr. Najib ya mana wani abu da muka ga amfani na data. In less than 15-20 minutes muka ga yanda an san su masu amfani da Android phone. An san su ba su amfani da ChatGPT, su nawa ne kwata-kwata. So I can easily, misali, tailored a solution targeting masu Android. Mutane biyar ne masu iPhone, iOS system. Kaga in zan yi solution ɗina a nan, ba ruwana da developing ɗin iOS supported system because su biyar ne. Menene gwamma na yi abin da zai, tunda masu Android kun fi yawa a ciki, sai ka same su. To shi data in aka faɗe shi ba abin gabanka ba ne ba. Maybe if you are critical, sai maybe you may ask the methodology ya aka samu data. Amma data kamata ya taimake ka so that you make informed decision. In an ce akwai ai talauci a Nigeria, is the headquarter na poverty capital na duniya. Don't be angry for nothing. Ƙarya suke wannan, Yahudawa sun ce kaza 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 kaza. Well, ko ka ce Yahudawa ko ka ce Nasara, bai canza wannan abun ba. It is real. You are the poverty capital of the world. An ce misali an bar mu a baya, misali an ce gaba ɗaya masu 500,000 a account ɗinsu a Nigeria ba su kai kashi 5 ba cikin 100. So kashi 95 ba su mallaki abin da ke 500,000 ba in misali in cash ko in, no, in the bank. Ko kuma an ce akwai bankuna a Najeriya guda 25 masu ƙarfi, amma babu kwalli ɗaya a arewa. So wannan datan da zai taimake ka ne wurin making, okay, to yanzu me zan yi? Ba zai taimake ka wurin ƙirƙirar conspiracy theories ba. Ai ba a son mu ne. Ai dama za a mana cin zagon ƙasa, ai za a yi kaza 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 haka. So yanzu an ce Najeriya ma da mutane miliyan 230. Kuma hasashe datan kenan ya nuna za mu kai miliyan 400 a nan da shekara 25. So lokacin da ɗanka yake kaman ka a yanzu, Najeriya ta kai miliyan 400. Abin da yake nufi, Gomben kunnan haka sai ta yi times 2. Wannan Gombe da kake ganin sai ta yi times 2. Ah, because za ta nemi ai mutane, mutane za su gina gidaje ai ko? So buƙata na hula times 2. In Allah ya sa kuma ma akwai improvement na income, to buƙatar hula zai zama times 4. Yeah, because ai sayan hulan is a function na yawan kuɗinka. Amma at the minimum buƙata na hula ga Bahaushe sai ya times 2 na cikin garin Gombe. Wannan shayin ko wannan kofin da nake amfani da shi na shan tea ɗin haka times 2. Glasses times 2. Masu ciwon ido times 2. Masu sa hijabi times 2. Nan da shekara 25. So kaga if you are smart enough, okay, ina ne kake ganin akwai flat land? Hanyar Lawanti zai kusa da filin jirgin sama. So kaga I don't think za a samu massive expansion na estate, gina gidaje ta hanyar Lawanti. To ina ne maybe yake da flat land, babu inda akwai ruwa, babu kuma duwatsu haka? To in kana da wayo, 10 kilometers from there, ka je ka sayi fili, ka hurgar. By the time ka kai shekara 50, shekarun Malam Abdullahi haka, to shi sai ga filin, wannan yaron, wannan mutum ya mana wayo. Kai, because dole garin zai je ya sami wajen haka. Sai ga ana ce ai wani duk sun sayi wurare, ba sun sayi wurare ba ne, sun fi ka wayo ne. Because sun san cewa no matter what, wannan mutanen za su yi haka. To now da aka ce za mu zama times 2 by 2050, za mu kai 400 million people haka, ya za a yi kenan? Ina mutanen za su samu abinci? Bear in mind, ƙasan da ake nomawa ba za ta zama kuma times 2 ba fa. Hasali ma za ta ragu ne. Tunda inda da yake noma, ake noma ya zama gidaje. To ya za a ce da wannan mutanen? Gashi sun ƙaru, ƙasan noma ta ragu, masu buƙatar abinci kuma sun zama times 2, ya za a yi kenan? A yanzu ma an ce ana jin yunwa, to 2050 ya za a yi kenan? Na biyu, akwai kira GDP per capita, shine abin da kuke iya yi, whether ko a surutu a biya ka, ko a kitso a biya ki, ko a noma a biya ka, ko a design ɗin ɗinki a biya ka, gaba ɗaya dai na shekara shine GDP per capita. In kai disaggregating, Za ka yin kusan yin kuka ma na Najeriya. Lokacin da Lagos suke kiran kusan $5,000, I mean mutum ɗaya kowane shekara yana iya yin producing wani abu, whether a content ne, whether a printing ne, whether a ɗinka hijabi ne, on average per head $5,000. A lokacin na Yobe da Zamfara is around 700. So sai da multiples of nawa? 7. I mean income ɗin ɗan Lagos na abin da yake fitarwa na a saya a sayar sau bakwai ne yake daidai da na mutumin ke Zamfara. Kaga kuna cikin ƙasa ɗaya amma kuna da ƙasa biyu ce a cikin ƙasa ɗaya. Eh mana, duk lokacin da aka ce samu na yayi naka sau bakwai, ya haka. Na uku, Allah ya yi mu a yankin da ko ka ƙi ko ka so, ko ka yi zama signatory or not haka, already an riga an haifa maka nauyi tun kafin ka zo. To tun da kana da wannan abun, an ce wacce ba ta da gashin wance, kar ta yi kitson wance. So misali lokacin na ga misali abokina Emeka muna karatu a Maiduguri, sai na ga maybe ya je ya ce shi zai dinga a nan, okay, GSU zai je A1 ya ci abinci. A'a. Ka tafi can a gefe akwai masu alala mata da 'yan mata su kawowa cikin makaranta, ka je ka ci a nan. Saboda me? Shi Emeka shi shi kaɗai a gidansu ko su su biyu ne. Kai kuma dama kai na 23. Sa'annan kuma akwai yayyinka suna da 'ya'ya, in aggregate ɗin 'ya'yan gaba ɗaya haka maybe sun kai 50 ko 60. An haifa maka ko baka haifa ba. A bayanka akwai guda bakwai. You just have to support them. Na biyu, akwai wannan abin da ɗabi'a ce tamu. Misali, za ku ji a makaranta, "A yaya, mu fa mun zo neman na abinci, na tuwo muka zo nema. Na tuwo kuka zo nema. Yaya, a kai, a'a, no, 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 no. Mu fa ba duniya dama ai sijinul mumin ne, wa jannatul kafiri." Shi ba zai ma yi komai ba. Yaya, first class, haba wannan sai arna. Ka ji maganan fa. Like, first class ai sai arna, boko sai arna da munafukan musulmai. Mu haka da ake faɗa a Maiduguri, yes. Ban sani ba a nan haka. Duk wannan abun, yaya, to ba mun samu na abinci ba, so sai menene? Irin like, shi wannan comfort ɗin haka, wannan ina Yahudanci ne, a'a, shegen son duniya. All this, in ka haɗa su haka, waɗansu abubuwa ne wanda mutum ne wanda baya so ya aiki, ko kuma baya so ya yi abin da ya dace. Love for mediocrity, settling for less. You know, wani abu ne wanda dole you have to ka cire shi in kana so ka ci gaba. Beside, ai muke da hadisin da aka ce mana ma bautan Allah mu yi ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu, that is the epitome na menene perfection. Baya ganin ka, amma you assume that yana ganin ka, kamar yana wajen nema. Domin me kai abu da kyau haka? To ya mu da muke da wannan hadisin, sai yau a ce mana za ka ci 5.0, sai ka ce ai kai ku 'yan 2.5 ne. Akwai hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo ana kabari ne haka, sai ce a'a kai no, gyara shi. Irin a seseta shi, a lulula shi, a gyara shi, ya zama irin, you know, kabari fa. Mutum ya riga ya mutu, amma an ce mana a yi shi da kyau. Sai yau kai ka ce misali ai ku masu neman na abinci ne, ku masu neman na tuwo ne. A ku, bayan kuma an ce mana hannun da ke bayarwa shi ke sama, sama da shi ne kuma ke da daraja. Bayan aka maka Allah dinga jawo mana ayoyi a cikin Bakara na infaki, na infaki. Da me za ka yi infaki? Da me za ka yi waƙafin? Da guminka? After all, gumin ma da misali ma is very offensive saboda abin da ka ci dama shi ke fitowa a jikin naka ya zama gumi haka. So gumin ka da ma maybe akwai yunwa a jiki ma, is really akwai wani ɗan banzan wari da ke fitowa da shi da gumin naka ma. You know? So you have to really get rid of that.
Akwai wannan ɗabi'a na Dr. Najib, yana ban labari, yana tahowa sai ya ɗabi mutane, ya gansu corpers da riguna a Darazo. Ana hira, ana hira, su taho Gombe. "Ku 'yan ina ne?" Su 'yan Misau ne. "Ina za ku je?" Za su je Gombe. "To, me kuke NYSC? Ana kuka yi camp a Kebbi. Ku 'yan ina?" Misau. "Kuna NYSC a ina?" A Gombe. Haba malam. Haba malam. Yawwa, a Gaɗau. No, look at it fa. Eh, a Bauchi fa, ɗan Misau. Bauchi kenan. Yayi university a Gaɗau, Bauchi. Yana NYSC a Gombe. Haba bawan Allah. Haba. Ina muna ke ce mana siru fil, ina alarmun irin afalam yasiru fil ardi, qul siru fil ardi, ga sunan irin na ku tafi. Fatakun lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha. Ha, what does this verses mean ne? Ya mu da muke da satan ansa sama da 1400 years ago muke zama kan wawaye? Ka yi university a Bauchi, in ka yi NYSC a Gombe? Ha! Ina an ce mu tafi domin mu je, misali irin za ku gani, za ku samu ido, ku hankalta, ku ji kaza, kaza, kaza. So you really, in kana son growth, it hardly comes with, misali, in akwai wannan excessive attachment to gida. Go. Abin da Qur'ani ya tambaye mu, ya ce faɗa mana kenan, ku fita, ku yi yawo a bayan ƙasa. 1400 years ago. So yanzu da kake kai ba za ka je ba, wa kake inkari kenan? Da wa kake faɗan ma kenan? So ba haka ba ne ba, go. The fact that dan ka je doesn't mean misali ka manta da gida. Za ka iya zuwa. Muna age na inda ga jirgi fa, ga kuma video interface, ga kuma transfer. Gidan ma sai sun fi son ka, because a ce suna ganin ka kullum kullum a gidanku. Da ƙyar ake haɗa maka na, me sunan shi, koko na safe. Da kuma misali kana Canada, amma kana turo each ƙarshen wata ga alert ɗin 500,000. Wallahi tallahi gidanku sun fi son ka tafi Canada. To, so sun maka me da suke ganin ka a gida? Kana liability? Amma ka turo 500,000 ka, ba fa wane, in an zo meeting ma, kaga sai an fara jin me za ka faɗa kafin su yaya wanda Allah ku yi shiru, ka kuda da mu baya. Amma kai da young haka, me za ka ce ne aurar yarinyar nan? Eh, a'a, bari sai November. To shikenan. To waye zai kayan ɗakin? Wane suka waye dai su surutu ba? So I think dole mu kalli wannan abun haka. This is abu ne wanda baka samun ci gaba sai na kalli kanka a madubi, ka ce laifin na wannan da kake kallo a madubi ne. Amma daga ran da ka ɗauki laifin sai ka tura ma wa Obasanjo, Malam ya ba mu labari. Aka ƙara dawo Umaru Musa, Baba Go Slow, aka dawo Jonathan, shi kan zai kashe mu ne, aka dawo Baba Buhari, aka dawo me sunan shi, Tinubu yau. That is solid 23 years, no, 24, daga 99, 24, 25 years ana complain. Amma dai banda kai soko, inda kana da wayo, in ka kalli 25 years ba ka kalli Gomben, to ai ba za ka gane Gomben ba ma. Ya, Gomben 25 years ago ba za ka gane ta ba. 25 years ago haka babu wannan abun. Babu wannan abun da malam yake na social media. Amma kai all this while kana nan kana mita, kana zaune a dakalin ƙofar gidanku haka. 25 years after, the only thing that changes, fuskanka ta zama ta yi tamoji tamoji, farin gashi ya fito, you know, amma gagara gane kama tsufa ne ko yunwa ne, oh, ko ka san akwai wani irin ka gagara gane mutum ya yake ciki in haka. Za ga wannan ya shiga, you know. So in an faɗa maka ba, it's not wai kana wai wanke dirty linen ɗin mutane, but it's dirty now. So the fact that you wash a dirty linen outside, me ya faru? Inda it is clean, why should you wash it? So duk wani abin na kawo mana ne domin ya zama na mana like mu ɗauki darasi a kai, sannan mu ɗauki action a kai. Babu aiki. Wannan kawun naka da ka jima kace cewa bai da kirki, ina ganin ku a social media suna cewa wai suna tsokana, yau shekara nawa da uncle ɗinka ya ce tura min CV ka.
Zai ce ai 7 years kenan, a 4 years kenan haka. Ba yaƙi ba ne ba, ba inda zai cusa ka ne. Aiki a yadda muka fahimce shi, na gama university, na miƙe, ban iya komai ba, ina kwance, zan samu aiki a Abuja ko zan samu aiki a Lagos haka. In wannan kake tsammantan aiki, to ya ƙare. Amma kuma akwai aiki. Ku rubuta a jotanku da ga damammaki kamar jamfa a Jos, amma matasanmu sun gagara gani. Search it on YouTube kawai. Damammaki, ayyukan yi kamar jamfa a Jos, amma matasanmu sun gagara gani. A YouTube ne, it's almost 1 hour 30 minutes video. Insha Allah ba zan faɗa muku ba, za ku je ku gani. Din me dan ma ba amfani faɗa muku ba ai. Wanda ke son aikin zai je ya kalla, wanda bai son aiki kuma ya ci gaba da hira. To insha Allah bayan shekara 25 za mu ƙara dawowa, za ku ba da labarin ya ake ciki. Akwai kuma underemployment, shi ma is real. Me underemployment? Sai aka ce you are an adult human being, shekaran ka 30, an ce take home ɗinka is 45,000. Mudun siga nawa ne ma? 3,000. 3,000 mudun siga. 45,000. A wata za ka ci mudun siga kai kaɗai, babu haƙƙin kowa a kanka ma, kai kaɗai ka zama marowaci haka. In aka ce tsakani da Allah, well, 45,000 divided by 30 is 1.5. So da Allah wani ku gurin yin budget ɗin 1.5 a rana ya faɗa min. A wannan budget ɗin kar ka manta akwai paracetamol, akwai shaving stick, akwai aski, akwai abinci, akwai data, haka a 1.5 ɗin a rana. Har da sabulun wanka ma. A wannan kai sa maybe wanka zai dinga ɗaga ma ƙafa, ko kuma ka kewaya na ƙannen ka ɗauko sai ka yi ba a ganin ka, ka je ka mayar musu haka. Akwai kuma mai agwagwa ma sabulun ai. You know? So, sorry, in the last 10 minutes na ta muku ba ku waɗansu datan da gaskiya ba daɗi. Irin it's not really fun a dinga faɗa maka laifuka kaza kaza ko kuma a ce maka babu aiki. Haka ne, though it's true, babu aikin a yadda muka fahimce shi, amma kuma akwai aiki. Kuma na faɗa maka yadda za a yi. Duk wanda ya bi wannan bidiyon, in dai da gaske yake haka, ba zai yi sati ba sai ya samu aiki. Ku je ku duba, ba abin da ba a koya ba daga A har Z, kuma za ku gani. So, mun ce babu aikin yi ko? Ga mutane, right? Ga kuma very low purchasing power and kuma GDP per capita haka. Fortunately for us, as Africa gaba ɗaya haka, duk duniya babu inda take da ragowan ƙasa na noma da yake da yawa ba a amfani da shi ba kamar Afirka. Kuma duk mutum biyar da ka gani a duniya, in dai baƙi ne, ɗaya ɗan Najeriya ne. Yanzu misali ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a duk inda yake a duniya to ɗaya ɗan Najeriya ne. Kaga da muka ce ga ƙasa, to ashe mutanen ma mu fa muna inda mutanen suke kenan. Na uku shine, tunda akwai wannan low purchasing power ɗin haka, I mean low GDP per capita haka, it means kenan misali yanzu aikin da za a yi min yanzu a Lagos na awa ɗaya, in na ba da naira 1,000, za a min shi a naira 200 a Gombe. Kaga kenan daga ran da ɗan Lagos zai competing da ni a sana'a da muke iri ɗaya, sai na fi shi samun riba. Saboda tun daga biyan ma'aikaci zan fara samun riba. Duk da shi kuma in a can zai sayar, zai fi ni samun riba saboda masu sayan suna da ƙarfin aljihu da za su saya a farashin sama da ya fi nawa. What I'm trying to say is that we are, na farko, located in a region wanda akwai cheap labor. Exploit it. Use it. We are located in a place, in a region whereby akwai abundant arable land. Ga fili nan kamar me, Inyamuri ya zo ya ga an bar Potiskum an fara kama hanyar Damaturu. Ake tafiya, ake tafiya, ake tafiya, ya ce, "Hey, see land. Na waye wannan land ɗin?" Sai ba san me shi ba. Why? Sarki bai taɓa ganin wannan ba. Karankatab region ɗin bai wuce a sashi a cikin local government ɗina ba.
Gaba ɗaya state guda biyar ɗin. To ya ga ƙasa a kwance, ka kama nan hanyar, ka kalli kwancacciyar ƙasa kuma ta shinkafa ko ta rake. In ka bar wannan Lamurde, ka fara kama hanyar Savannah haka. The challenge is that, how many of you a nan suka taɓa zuwa Yola? Tsakani da Allah. Eh, tsakani, ka ɗaga hannunka in ka san ka je Yola. So, akramakallahu. To fa ko ina ganin fa ko waye ya taɓa zuwa Ashaka a nan? Eh, a bari mu ji, eh. Daɗin Kowa. Waye ya taɓa zuwa Daɗin Kowa Dam? Eh, dam ɗin. Wa ya taɓa zuwa Kwadam? Wa ya taɓa zuwa ya ga kasuwan Kumo ran Alhamis? Ɗaya, biyu, uku. Still dai negligible percentage, because har yanzu ba kai 10% ba, nan kan zero ne. You know, wato ko Malam Najib yana da wani program wai sunan shi wai Da Magani a Gonan Yaro. Akwai abin da Bahaushe ke cewa wai da akwai wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani. 12 years ago, my supervisor ya ce min, ina ta rigima zan yi dissertation ɗina a project na undergraduate. Sai ina ta neman material kaza, kaza, kaza. Na gama wahala na, ya ta min dariya. Sai ya ce, sometimes haka ne kuma a rayuwa, arzikin ko wallahi haka za ka kamo shi. Yana gabanka. Amma tun da babu ido, saboda ido a Musulunci dama ba ma idon wannan ba ne ba, idon na cikin zuciya ne. To tun da babu idon, ba ma ka gani. Ana kwanciya arziki ne kaman zai kashe mutane. Wani abokina, zan kawo muku misalin shi a cikin presentation ɗina. Suka zo, Dr. Najib, Israelite ne haka da sun zo yana project ɗin forestry ne haka. Ha, sai kama hanyar Jos haka. Sai ana tafiya haka. Sai su ga irin maybe ruwa ya sauko daga cikin dutse haka, an ga gada an wuce haka. Ce, "Wait, wait, wait, wait. Water." Ana ƙara gaba, "Wait, wait, wait. Ruwa." Okay, I could not really understand menene dan kaga ruwa wani abin haka. Because he's coming from a region whereby da suka mai da teku salty water, ake desalinizing ɗin shi, ya dawo ruwan kirki, ake yin noma. Eh, ruwan sha na farko na sha ma kenan ma, sannan kuma ake noma da shi. Akwai mai kira kibbutz, wani system of agriculture ne na Israel haka. Ana aka samu drip irrigation. To shi dan haka dole ba zai gane ba irin ya ruwa kawai a sama na Allah haka kawai a kwance babu wani aiki. Then what are you doing? Ya tambaye shi. What are you guys doing? Yes, the same thing for you. You have Kumo Market. What are you doing? You have Kwadam. You have Daɗin Kowa Dam. What are you doing? You have gaba ɗaya Lagos, gaba ɗayanta ba ta kai daga nan zuwa, in ka miƙe ta, ba ta wuce Lawanti ba. In za ka miƙe ta. Ke tun daga Badagry ma. Daga Badagry haka ƙara Lagos ba ta kai Alƙaleri ba. But akwai 20 million people. Those 20 million people must chow. They must eat. Had it ever occurred to you, misali ka ce, "Okay, yes, I just want a slice of 0.005% of 20 million." Nawa ne? Ina 'yan mathematics da 'yan statistics? So akwai abin da kira comparative and competitive advantage. Comparative advantage, misali yanzu kamar na ranka da ko na wane, in aka ce za a yi body building da kuma lifting, is comparative advantage. Wanda no matter what, ba zan iya yi abin da zai yi ba. Why? Saboda body frame ɗina ba zai ma ɗauki wannan weight ɗin ba. So the same thing ɗan Lagos, duk yanda yayi bai isa ya beating ɗina ba akan fili. So it's your comparative advantage. Use it. Akwai abin kira competitive advantage which you can build. Ko kuma wani sa'in which you can actually exploit. Misali kamar girman market na Lagos. A'a, misali advantage ɗin kai kana cikin, me sunan shi, cikin Gombe. Wanda ke cikin Balanga ko yake in Akko, ai, ko Dukku, bai da wannan abu. So So you beat him competitively. Why? Because you have access to, misali, internet ko kuma space, misali, inda zaka iya zuwa kai aikin computer, ko kuma even access to knowledgeable society. Ina neman accountant haka, zan iya samun shi a cikin Gombe. Ina neman accountant a Dukku, sai maybe ya ƙara mun kuɗi. So shi competitive advantage, usually you acquire it, you build it. Amma comparative mafi yawanci is natural gift. Wanda ke bakin ruwa zai fi ka iya yin wanka, wanda ke sahara ya fi ka iya kiwon tumakai da kuma kiwon. This is something that you really need to exploit. Youth demography na faɗa. By 2015 haka, na farko ma haka duniya ma ba inda ake da mutane masu ƙarfi, agile youth, kamar Afirka. In ka ɗauki South Korea, Japan, Taiwan, Hong Kong, an fi mutuwa akan aihuwa. I mean, a shekara waɗanda suka mutu sun fi wanda aka haifa. That's a serious problem, a serious issue. Da Germany ta buɗe bodanta ma 'yan Syria, I remember lokacin ina Budapest, mun zo a bakin, na zo Nigeria zan koma, gaba ɗaya bakin tashan jirgi in ƙasa cike da mutane a kwance, refugee 'yan Syria sun zo. Germany ta ce musu duk su zo Germany. Ba don Allah ba ne ba. They are facing age population. Aging population. In fact, aged ma, not even aging, age population. So they need that energy. Shi ce maka rahama ne, wanda ba lallai ka gane ba, ba za ka gane samartaka naka rahama ba ne ba, sai ran da ka juya kai haka za ka tashi, sai ka ji ka gagara miƙewa, ka ƙara miƙewa. Ashe wani ƙashi ne a nan ya riga ya fara gajiya haka, sai an yi servicing ɗin shi da aboniki kafin nan ka miƙe. Ya, lokaci ne. Sai an nemi ko loko ma, dan aboniki ba zai ma, ba lallai wannan aikin ba. Sai an shafa maka a nan haka kafin ka tashi. Sai ka ce, "Eh, ashe na tsufa." Unfortunately, unfortunately, da na sani ƙeya ce. Okay, now mun fara presentation agri. Wancan duka wani mun fara laying ɗin foundation ne haka. Tsakanin da Allah nake so mutum ku kalli wayannan list na kamfaninnuwa haka. Ina son in ka san kamfanin ka faɗa mun wane ka sani daga ciki. Farmcrowdy, Agricor, FX, Babban Gona, Real Fruits, Olam. Ba wani daga hannu har yanzu? Okay, good. Arla Foods. Kin san Arla? Thank you. FMN, Flour Mills of Nigeria. Ko kana aiki a wajen ne? Waye dealer a nan? Grand Cereals. Grand Cereals. Mutanen ko Jos ba ku taɓa zuwa ba. TGI. TGI. To, kamfanin su mai gidanmu ne. Ba san TGI ba, Dr. Najib. Na su Faruk Gumel ne. GNA. Nan kamar har Dr. Najib. Ka san GNA, mai gida? Great Northern Agriculture. Yana Gagarawa. Indorama. Wannan akwai fenti ai duka kun sani. To, wa zai karanta me na rubuta a ƙasa? Har gida. Dukkan wannan kamfanin, dukansu, dukansu, ko guda ɗaya ban cire maka ba. Dama dama Grand Cereal. Na taɓa ganin wani ɗan arewa a ciki, a major shareholder haka a ciki. Dukkansu suna rayuwa ne da jinin arewa. Amma ban tsammanta, banda Grand Cereal, ban tsammanta akwai wanda ke ma biyan ma charge, me sunan shi, tax ɗinta ma arewa ba. Maybe, kai babu ma. A dukkansu, duka, completely haka, babu wanda a management ɗin shi akwai maybe mutum biyu ma 'yan arewa. And dukkansu multi-billion naira company ne. Of course, Indorama ba sa arewa, amma ba abin da suke banda arewa ne ake sayar, arewa ake cin shi. Ba amfani da shi a kudu. So kasuwansu arewa ne. TGI ba sa arewa, amma da bazar arewa suke yabo. Wayannan kamfani ne wanda insha Allahu nan gaba za ku gani misali yanayin duka abin da suke yi haka da kuma kowanne za ka iya yi.
Dukkan abin da ka gani a wannan kamfanin da abin Arewa ake. Completely. The only maybe exception shine misali in ka ɗauki wannan abin cocoa da cashew. Amma duka sauran, dukkan kamfanin da Arewa suke amfani. Waɗansu su kamar Babban Gona, FX, Agrico, Farm Credit ma duk suna Abuja, amma kuma ba mu san komai a ciki ba. To ya za a yi? Let's assume ma a ce mu musu kuɗin goro, a ce dukansu kowane 10 billion ne. 10 billion naira kamfani kuɗin goro wanda wannan kawai daidai ƙwaƙwalwar mutane za ka faɗa haka. Ya za a yi misali wannan abu wajen guda 10 sun fi haka, zan iya kawo maka guda maybe 30 a kaina yanzu haka. Har nan me muke yi? Me muke yi? Me suke yi ne mafi yawanci? Aggregator ne. Me aggregator? In sayi shinkafa daga kasuwan Billiri, Kaltungo ran Juma'a, in je Dukku ranar Laraba, Kuma ranar Alhamis, wacece in Lariski ranar Juma'a shi ma, na haɗa sai na tara a wuri ɗaya. Sai na ɗan gyara shi, shine na bushe. Ina shine cleaning ɗin ne. Busa da ake da matankaɗi haka. Maimakon na sa shi a babban buhu, sai na sa shi a buhu mai 50 kg. Me science a cikin wannan abu? Me science a cikin wannan abu? Me abun wahala da yake buƙatan wani expensive thinking? Me yasa kuma ba ma yi? Yeah. Banda real fruit haka, sai ground cereal, ba abin da ake yi. In ka ce ɗin da an yi man gyaɗa misali ko an yi abincin kaji, me abincin kaji? Masara, waken suya, dusan alkama, sai ƙashi. Sai ka haɗa su in proportion. Wannan ka ce misali yana 50%, wannan 35%, wannan 5% haka, me a ciki? Ka mai da shi kawai 100, sai ka sa kg kg. To me yasa ba mu yi ba? Menene a ciki wanda kuma ga AI yanzun nan in less than a second kana cewa okay a baka formula na abincin kaji, AI zai maka wannan abu. In fact akwai project ɗin da abokina ke ciki ma, shi har da kuɗi ma, feed calculator, shi ma free ne. No, I think yanzu sai ka biya, amma ga app ɗin nan a Play Store. Har da kuɗin ma zai maka gaba ɗaya in kana so ka haɗa abincin kaji. But ina kamfanin mu na abincin kaji? Nono, madara. Me tashin hankali a cikin in just in karɓi, in sari nono a rigage? Sai maybe wani akwai ɗan wani a bit of misali, okay, zan yi ɗan tank ɗina wanda misali maybe yana buƙatan anaerobic condition and all that. But in other word haka, how will you have a degree in food science or in chemistry ko kuma ma uwa uba a agric ma, hada, ai wallahi tallahi ba aiki ne. To dai yaƙi dai ya ci mu. Babban Gona su Malam Abdullahi ku ne akwai aiki a gabanku. Babban Gona model ɗinsu is very simple. Amma duk abin da wanda suka samu riba a kansu suna samun probably maybe times maybe 500% nashi. Me suke yi model ɗinsu? Duk wanda ke kama hanyar Kaduna, duk inda ka gani ko hanyar Bauchi, in ka je Funtuwa, well, ba kwa yawo, za ka ga wuri an kewaye shi da fencing wire, za ga farin tamfol an rufe shi haka. Da ka ga wannan Arewa na Babban Gona ne. Ba motsi, ko motsi ba sa yi da shi. Ba abin da suke yi, Yusufa ka zo, za su baka taki, su baka iri, sai su baka, sai me? Shi kenan ka kawo filinka. You get into sai chemicals, suna da kuma masu duba musu supervision. Ka je ka yi noma, okay, nan ɗakin ne ka noma, eh, an samu buhu nawa, buhu 40, sai a raba na profit. Sai su ajiye nasu. Kai ka je ka, in ma naka ma kana so an baka za ka sayar, okay, ka sayar musu, za su ajiye, a gaban ku za su ajiye. Sai su fita nema, okay, wannan kamfanin a Lagos kana buƙata, eh, nawa ne, ina son ton kaza, su sayar maka. A wannan ƙasar suna son ton kaza, su kai musu. Me wahala a ciki? Kana yin chatting da ba ana yin 'yan mata ma a Turai ba, akwai wanda ya auri ma wata mata daga Turai a Kano ai. Amma bai san yadda zai yi misali ya linking ɗin kasuwa ba da ɗan China haka. Well, it's a call gaba ɗayan mu, call to action ne. Yaƙin da ya zo har cikin gida, an riga an yaƙe mu kuma an An yi beating ɗin mu hands down. Okay, here are some good news and some not so good news haka. As of 2023, net import ɗinmu, ka ji fa, net import ɗinmu. Me net import? Shine abin da muka shigo da shi na abinci wanda na gida bai ishe mu ba, mun shigo da abincin 2.28 trillion naira. 2.28, ba biliyan ba, trillion naira. Net import. I mean, duk abin da kake gani kamar ana noman, in ka je kuma za ka sha mamaki ka ga motoci sai fita suke haka kullum kowane sati. Still wannan gap ne, deficit ne. Wanda ƙasar fa ba mu ce mu kai Kamaru ba. Ba mu ce a'a ka yi riɗi za ka kai shi ma Burger King a Saudi Arabia ko a America ba. A'a, kawai ka ciyar da 'yan Gombe da 'yan Maiduguri da 'yan Lagos, still har yanzu kana buƙatar 2.28 trillion worth of agricultural produce ka shigo da shi Nigeria. Even the sad thing ma shine kar ka ɗauka ma har da masara ne. A'a, wannan gaba ɗaya abin bai ƙare, bai wuce ba. Misali, maybe wheat, then maybe frozen kifaye. Ba fa batun shigo da wake a cikin wannan abin. Kar ka ce wai duka abin da muke ci ne, ba doya a cikin nan, ba dankalin Hausa, ba dankalin Turawa, maybe dankalin Turawa to some extent masu fries. Babu gyaɗa. Bai wuce durum wheat ba wanda ake yin bread da shi. It means ashe kenan in ka yi za a saya. I mean, ba za a saya ba, in ka yi za a roƙe ka a saya. Wanda ke zuwa kasuwa zai baku labari. Kana gudu ne kaga buhun riɗi, na kama wannan kaza kaza kaza, kana zuwa ma mutane biyar sun kama a gaban ka ma. Duk kamar mu masu saya ka biya su. You have to sai ka biya su, yes. Su sana'ar su ma kenan ma, ka ji ma irin wasu sai sun kama haka saboda kayan babu shi. But ƙasar ba ta yi ne, babu ruwa ne, mun experience famine ne, ko kuma in me sunan shi, drought? No. In fact, a yi drought ɗin ma haka, to shi kuma wannan ruwan fa, wani bature ya ga, na ga wani karanta a Twitter. It's really abin akwai tausayi, amma it's a laughable abu, kuma abin akwai ɗaci. Alau Dam nearly consume like kusan, like in ka raba Maiduguri gida biyar, maybe kusan ɗaya cikin biyar sai da ruwan ya maimaye. Sai ce to ha, ina mutanen an ce sun je sun yi roƙon ruwa. Aka ce eh, to me suke da wannan ruwan da har ma ya taru da ya so ya mamaye gari? No, it's the same thing with ai abin da ke faruwa da Daɗin Kowa Dam ɗin ai. You went for, kana je ka je roƙon ruwa, amma ga ruwa na har sai da ya mamaye gari. You know, so a friend of mine told me something in November. Ya ce ba an ce necessity is the mother of invention ba? Sai ya ce in Africa, abundance is the mother of inertia. I think Ali Mazrui ne ya faɗa ne ko wane ne in haka. Saboda abin sauƙin neman da abin ya yi mana yawan da, ya Allah ka ba mu ruwa. Ba shi ya baka wannan fa. Ga kuma ruwan nan an tare shi har sai da ya birkita ko ina ma in gaba ɗaya. What are you doing with it? Da a ce kun yawo a yankin Ƙaura Namoda, Muradun, Bukkuyum, Talata Mafara, in ka je kuma Goronyo, shi ruwan fa tsabagen mutanen kirki na shugaban na da haka, tsakaninka da ruwan bai kai tsawon ƙafa na ba. Ba kuma ruwa ba, an riga an maka furrow, I mean an yi cultivating hanyar ruwa, ga dam ɗin a gefe, to an mishi channel, canal kenan ba, kawai za ka sa tiyo ne wanda bai wuce 1 meter ba, that is from ƙasa zuwa nan waist kenan haka, ruwa ya shiga filin ka, ka noma. Ba a yi noman ba. Ga kuma filin Allah. In ka je Gada da Gudu, in za ka yi borehole ɗin haka, ko nan Kirfi ma, borehole ɗin da za ka yi ka samu ruwa har Allah kawo mu damuna haka, aka maka Allah bai kai 1 meter ba. Kawai ka danna tiyo, me sunan shi haka, sai ka sa injin dinga zuƙo maka ruwan haka, ruwan ne zai kwarara haka, in ba ka bar shi ya shekara ba zai yi ba.
The same thing yanzu ka je nan wurin hanyar Central Borno, a hanyar Mafa, a'a, haka na fara mantawa, hanyar Gambori dai da garin nan Dan, akwai wani gari Ran local government ne, I mean headquarter ne haka, Kala Balge, thank you, Kala Balge. Akwai wani borehole da Gwani ya musu, wanda shi free flow sunan shi. Tun da kake haka za ka gan shi har ka mutu yana zubar da ruwa. Kuma akwai plain tun daga Mafa har ka isa Kamaru, wanda kwancaccen wuri ne. In Allah dan ka je a February za ka ga akwai grass, ciyawa da ka sani wacce misali tana lush one, saboda tsabagen da ruwa ke zama a wajen haka. Me za ka yi kenan? Kwancaccen wurin alkama. Babu wanda ya san ma iyakacin hectares ɗin haka. Shi kuma ga wannan ruwan haka. So za mu tsaya a nan for like 5 minutes so that ɗan miƙe haka. And na san maybe I've demoralized you, so many statistics marasa daɗi da labarai marasa daɗi haka. Ku yi haƙuri, but then I'm here to make you angry. I'm not here to share candy. I'm not Osinbajo. So in kuna neman candy ne haka, ku je ku nema ice cream haka. Amma ni kan I will only make you angry. Thank you.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.